To yanzu sai gwamnati ta kalli karatun da kai na diploma, aka ce za a baka albashi kamar 100,000 zuwa sama, amma za ka yi facakali da wannan sana'ar. Yaya kake tunani, za ka karɓa?
Ai, ina, ai ba zai yi ba. Sabida abubuwan da kasuwar nan take yi mana, magana ta gaskiya, aikin gwamnati ba zai yi ya ɗaukan maka wannan ɗawainiya da ake ciki ba, saboda ai kasuwa gidan albarka ce.
Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a sabon shirin mai suna Lungu da Saƙo. Shirin Lungu da Saƙo shiri ne da yake shiga lungu kwaro-kwaro domin zaƙulo muku matasa, magidanta har ma da dattijai wanda suke shura ta hanyar sana'a su ba tare da sun dogara da aikin gwamnati ba. A kamar kullum muna kawo muku tattaunawa da matasa magidanta domin jin yadda suke gudanar da tasu sana'ar. A yau muna tare da manajan Wari and Brothers Carpet. To ba tare da na cika da surutu ba, masu kallo za su san kowane ne manajan wannan kamfani na Wari and Brothers Carpet.
Sunana Ammar Abdullahi Waru. An haife ni a shekarar 1992 a unguwar Yakasai. Na yi karatun primary school a Yolawa Gidan Madaki. Daga nan na tafi Junior Secondary School Yelwa. Daga nan na tafi Senior Secondary School Shauci, wadda aka fi sani da Aliya.
To shin yaya ka fara kasuwanci?
Kasuwanci ai kamar gadarsa muka yi a gurin iyayen tun muna ƙanana muke ganin yadda kasuwanci kuma muke da sha'awari, kuma har Allah ya sa muka taso muka tarar da wannan kasuwancin, kuma yayyenmu da suka riga mu fara suka koya mana yadda ake yin wannan shi kasuwancin.
Wannan ita ce sana'ar da ka fara aiwatarwa?
An yi sana'a kala-kala daban-daban. An yi wato ainihin harkar takalma da jakunkuna, sannan an yi kayan material irin kayan ɗinki haka. Sannan kuma an zo an ɗan yi wato harkoki daban-daban kamar irin su janareta da dai shauransu haka dai. Yawwa.
Shin a yanzu aƙalla shekarar ka nawa da fara wannan sana'a, da shigowar ka kasuwa?
To ai kasuwa shigowa na yi na tarar da yayyena a ciki, amma ni dai for now ban fi shekara 4 zuwa 5 ba a cikin wannan sana'a.
To Malam Ammaru, shin ka yi ilimi na zamani ko kuma kawai iya sakandare aka tsaya?
An yi ilimi na zamani, an yi karatu a matsayi na diploma, na karanci English Hausa.
To ta ina karatunka na English Hausa ya taimaka maka wajen aiwatar da wannan sana'ar da kake a matsayinka na manaja na wannan kamfani?
Ai mun ga amfanin karatu sosai da sosai, tunda baƙi kala-kala iri-iri, wasu yarenka ne, wasu kuma ba yarenka ba ne. To wannan karatu da muka yi ya ba mu gudunmawa, ya taimake mu ƙwarai wajen kasuwancinmu ta hanyar faɗin faɗa ko kuma rubutu da karatu da dai sauransu.
To ta yaya ka iya aiwatar da karatunka kuma kake gudanar da taka sana'a, tunda ka ce tun kana yaro akwai sana'o'i da kai kafin ka shiga wannan kamfani? To wane irin ƙalubale ka fuskanta wajen haɗa wannan karatu da kuma sana'a?
Gaskiya abin da wahala, sai an yi da gaske, a je makaranta sannan a taho kasuwa. Amma a wannan lokaci mun fi mai da hankali akan makaranta, sai an dawo ɗan ragowar wunin da ya rage sai a taho kasuwa.
To shin yanzu aƙalla yara nawa ne a cikin wannan kamfani naku wanda suke cin abinci a wannan katafaren kamfani naku?
Yara za su kai kamar mutum 10. Wasu suna nan a kasuwa, wasu kuma suna a store, su ma suna sai da kayan, kuma an buƙaci kayan daga store suna ɗurowa a mota su kawo kasuwa cikin kanti.
To su ma shin ana ba su damar yin karatu na zamani haka, ko kuma a'a iya kasuwancin ake ba su, aka ba su dama, ko kuma yaya abin yake?
A yawancinsu ma ba ma ta'ammali da mutum sai wanda ya karatu ya san me yake yi. Gaskiya duk cikinsu sun yi karatu wanda ake tare da su a wannan kamfani.
To Malam Ammar, kasancewar yanayin hali da wannan ƙasar tamu ta shiga, za ka ga graduate da dama sun gama babu aiki. To yanzu sai gwamnati ta kalli karatun da kai na diploma, aka ce za a baka albashi kamar 100,000 zuwa sama, amma za ka yi facakali da wannan sana'ar. Yaya kake tunani, za ka karɓa?
Ai, ina, ai ba zai yi ba. Sabida abubuwan da kasuwar nan take yi mana, magana ta gaskiya, aikin gwamnati ba zai yi ya ɗaukan maka wannan ɗawainiya da ake ciki ba, saboda ai kasuwa gidan albarka ce. Duk abin da ka sani a kasuwa ake samunsa. Shi ko wannan abu ne sai wata yayi, kuma duba da yadda yanayin ƙasa yake ciki, albashin ma ba samuwa yake ba, in ma ya samu a kwashe ma Wani abu daga cikin albashin naka. Kaga abun ba za ka haɗa shi da kasuwa ba gaskiya. Akwai bambanci sosai da sosai.
To wani irin shawara za ka ba 'yan uwanmu matasa game da dogaro da kai?
'Yan uwanmu matasa yana da kyau su yi karatu kuma su samu sana'a. Kwali yana nan a ajiye, in Allah ya kawo dama sai ya yi amfani da shi. Shi kuma wannan tun da yau da kullum ana faɗi tashi sai a ga an samu abin da za a rufa wa kai asiri. Sakamakon kwali yanzu sai kana da hanya ko sai wani ya kai ka sannan za ka samu aiki. Wannan shi ne.
To Malam Ammari, shin yanzu kana da aure ne ko kuma har yanzu a
Aure dai tukunna dai insha Allah ana nan ana shirye-shiryen yi insha Allah.
To fara kasuwancin ka zuwa yanzu wani irin nasarori aka cimma, ko kuma wani abu da in ka kalla za ka ji tabbas za ka ji daɗi a ranka ka ce ka same ta hanyar kasuwa, domin masu kallo su kallaci so ko kuma su faɗakantu da abubuwan da aka samu ta hanyar kasuwanci?
Abubuwan da aka samu ta hanyar kasuwanci ai yana da yawa sosai da sosai. Wani abun zai faɗi, wani ma ba zai faɗi ba, sai ka ga abun ka tuna da shi a kasuwa ka same shi. Ai an samu abubuwa da dama ta harkar kasuwanci sosai da sosai.
To kuma me za ka iya zayyana mana su?
Akwai abubuwa wanda yake ma wato personal ɗina ne na rayuwa, amma akwai abubuwan da za su iya faɗuwa. An yi wasu branch branch haka, sannan an samu dai alkhairai da dama a cikin wannan kasuwanci. Wannan gaskiya ne.
To yanzu wani irin abu za ka iya ba wa matashi wanda ya kalla ya ce eh tabbas maybe shi ma in ya shigo kasuwar kasuwanci ko da yana karatu shi ma zai iya samu? Wani irin abu ne, ko kuma duk private ne ba sai ka iya zayyana wa masu kallo sun ji?
Wani zai faɗi, wani kuma ba zai faɗi ba, sai mutum ka jawo shi a jikinka ka gaya yake amanarsa, ƙwazonsa, sannan ka iya gaya masa wannan abin da zai taimake shi a rayuwarsa ta yau da kullum. Gaskiya ne wannan.
To wani irin ƙalubale aka fuskanta wajen aiwatar da wannan sana'a, tunda komai yana da nasa ƙalubale?
A ƙalubale, alhamdulillah an fuskanci ƙalubale kala-kala. To amma cikin ikon Allah dama duk abin da ya farko zai yi ƙarshe, amma ba abin da za a fara na alkhairi ba a samu ƙalubale ba gaskiya. Akwai ƙalubale iri-iri wanda aka samu, amma cikin ikon Allah yanzu komai ya wuce ya zama tarihi.
To kamar me za ka iya ayyana mana a cikin ƙalubalen?
Ƙalubale iri-iri ne, amma akwai ƙalubalen da muka samu na kamar in kayo oda ka ga bata samu karɓuwa ba, ka ga an samu kamar an yi asara, ko kuma kayanka mai kyau ne yana lokaci za a siya, amma ka ga ko kwastan ko wani tsaiko dai an samu kayan nan bai zo ba, sai kamar an gama yayin kayan nan ko an gama son kayan nan sai sannan kayan ya zo. Kaga a gurin ɗan kasuwa wannan ƙalubale ne, tunda yana tunanin ga lokacin da yake buƙatar wannan kayan ya sai da shi kuma bai zo ba sai bayan wani lokaci daban. Wannan shi ma yana daga cikin ƙalubale na kasuwa.
To kasancewa ka shugaban ko a ce manaja na wannan kamfani, idan aka ce kafet mu muna ɗaukar dukkan su launi ɗaya ne. To ya irin rabe-raben su suke? Wani iri ya za ka iya masu kallo bayani?
Ai kafet kala-kala ne. Akwai namu na gida Najeriya, akwai na Turkey, akwai na Iranian, akwai na Saudiya, akwai Chinese. Suna nan da yawa kala-kala, kuma kowanne launinsa daban ne, kwalitinsa daban ne, kuma price ɗinsa daban ne.
Kuma duk za a iya samun sa wannan?
Sosai ma kuwa, a Waro and Brothers akwai su.
To yanzu idan mai kallo ya kalli wannan shirin ya je yana so ya tattake zuwa wannan shago domin siyan wannan kafet ɗin, wani irin guri zai ta yaya zai iya tuntuɓa ku, ina ne adireshin ku da kuma inda zai iya zuwa ya sami?
Idan masu sauraro ko masu kallon mu suna son su zo kamfanin mu na Waro and Brothers, a garin Kano suke ko kuwa a ƙasashen ƙetare ko maƙotan mu, za su zo Kano, Ibrahim Taiwo, wato gidan Iro mai gidan Kurku Plaza, gida yana nan a Ibrahim Taiwo, shago mai lamba 24. A nan muke, niya da Yasara Petroleum. A nan muke.
Za a ga katafaren sunan kamfanin ku.
Waro and Brothers, da ka zo ka ɗaga kanka, mu kaɗai ne za ka ga Waro and Brothers a wurin.
To yanzu idan wani yana so ya zama ma'aikacin wannan kamfani, wace hanyoyi zai iya bi? Fom ake siyarwa ko kuma wasu hanyoyi ake bi? Ta yaya in ina so in zama ma'aikaci na wannan kamfani, ta yaya zan iya zama?
Zuwa za a yi ga wajen wato ainihin shi MD na kamfani, a zo a same shi, a wato Alhaji Abba shi ne MD na wannan kamfani. Shi za a zo a samu, akwai screening da tambayoyi da tantancewa, kuma a san mutum daga ina yake. Sannan in Allah ya yi ya samu nasara, sai a ɗauke shi a wannan kamfani. Yawwa, ɗauka shi yake ɗauka, amma mu ba mu da alhakin ɗaukan mutum a wannan kamfani.
Duka-duka a nan za mu tsayarta a cikin wannan shirin namu mai albarka. A madadin kafatinan ma'aikatan wannan tashar tamu mai albarka, Kamar injiniya wannan shiri, Injiniya Saminu Bashir ya kasai, da taimakon gidauniyar Comrade Tajudeen Bashir Foundation, ni Usman Mahmud Baro da na shirya na gabatar nake cewa ma da wani makon.